Barkamu da sake saduwa a cikin tashar nan tamu. A cikin shirinmu na labarin wasanni, ku danna mana subscribe sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa ta yadda da mun ɗora sabbin shirye-shiryenmu a sanar da ku. A cikin shirin za ku cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona na aiki tuƙuru wajen sayar da 'yan wasa biyu wanda suka haɗa da ɗan wasa Ferran Torres na ƙasar Spaniya da kuma ɗan wasa Frankie Kessie, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. A nan kuma fitaccen ɗan jaridar na Fabrizio Romano ya bayyana cewa RB Leipzig tana neman aƙalla euro miliyan 100 daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City akan sayar mata da ɗan wasanta Josko Gvardiol, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. A nan kuma Bayern Munich ta sake miƙa tayin euro miliyan 80 ga ɗan wasa Harry Kane domin yiwuwar koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich. Ɗan wasan na ƙasar Ingila yana da burin buga zakaran na Bundesliga wasanni, kamar yadda majiyarmu mai tushe ta tabbatar. A nan kuma rahotanni sun bayyana cewar Real Madrid ta yi ƙoƙarin ƙwacewa yarjejeniyar Vitor Roque tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Rahotannin sun tabbatar da cewa Real Madrid ta ƙara shiga zawarcin ɗan wasan domin ƙwacewa ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Barcelona damar ɗaukar ɗan wasan ɗan ƙasar Brazil, kamar yadda ta yi wa ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Barcelona akan ɗan wasan na ƙasar Turkiyya Arda Güler da sauran 'yan wasanni. Ɗan wasan ya bayyana cewar ba shi da burin buga ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Real Madrid, inda ya bayyana cewar kuɗi ba sa burge shi, ya fi son taka leda a ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Barcelona, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. A nan kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain ta sayi ɗan wasan baya Lucas Hernandez mai shekaru 27 daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich akan kuɗi fam miliyan 34. A nan kuma dole Barcelona ta biya Athletico Paranaense ƙarin euro miliyan 30 idan ɗan wasa Vitor Roque ya lashe gasar zakarun nahiyar Turai, ma'ana UEFA Champions League, tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona kuma ya lashe kyautar Ballon d'Or, to ya zama dole ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta yi wannan ƙungiyar ƙarin euro miliyan 30 kamar yadda yake a cikin yarjejeniyar ɗan wasan ɗan a ƙasar Brazil, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. A nan kuma sabon kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain Luis Enrique ɗan ƙasar Spaniya ya buƙaci ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain ta ɗauko masa ɗan wasan ƙasar Portugal wato Bernardo Silva, wadda kwantaraginsa ya rage da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City na shekara 2. Tuni ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG za ta duƙufa domin ganin ta kawo ɗan wasan, sai dai kuma ita ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da ke ƙasar Spaniya na zawarcin ɗan wasan na ƙasar Portugal, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. A nan kuma Anthony ya bayyana cewar burina shine in sanya hankali akan Manchester United a farkon kakar wasa mai zuwa, kuma ina da burin lashe kofi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, kamar yadda tauraron na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United da ƙasar Brazil ya shaida kafar yaɗa labarai. A nan kuma Real Madrid ta musanta cewar ta ƙulla yarjejeniya da ɗan wasa Kylian Mbappe na ƙasar Faransa na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain, inda Real Madrid ta bayyana a wannan yanayi ba ta da kuɗi na euro miliyan 400 wanda za ta ɗauki ɗan wasan na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain. Sun gwammace su jira har zuwa shekara ta 2024 lokacin da kwantaragin ɗan wasa Kylian Mbappe zai ƙare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain, ma'ana su ɗauki ɗan wasan kyauta, kamar yadda jaridar Marca ta rawaito. A nan kuma kocin Manchester United Erik ten Hag ɗan ƙasar Holland ya yanke shawarar siyar da Harry Maguire, Jadon Sancho da kuma Fred da kuma ɗan wasa Scott McTominay a wannan kakar wasan mai zuwa, kamar yadda jaridar Sunday Mirror ta rawaito. A nan kuma mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United Erik ten Hag a wata majiyar an bayyana cewa zai ƙwace kaftin daga hannun ɗan wasa Harry Maguire ya damƙa ɗan wasa Bruno Fernandes ɗan ƙasar Portugal, wanda ake ganin ko da Harry Maguire ɗin bai bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ba a wannan kakar, to ba zai zamto kaftin ɗinta ba.
Inda ake ganin mai horarwa zai ƙwace kaftin ɗin ya damƙa ɗan wasa Bruno Fernandes, kamar yadda jaridar Sport ta rawaito.